Ƙaramin kamfani shine ake fara cajan shi haraji, sai cap ɗin shi. Muka ce cap shine jarin wannan kamfanin ya kai naira miliyan 25. Daga kan naira miliyan 25 zuwa ƙasa kuma, duk wani kamfani da yake da wannan cap ɗin babu shi a cikin haraji, ba zai biya ba. Amma idan ya kai daga naira miliyan 25 da naira 1, to za ka biya haraji na 18% duk ƙarshen shekara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan zaure namu mai albarka na wayar da kan al'umma, muna gabatar muku da shirinmu na farko wanda zai yi bayani a kan abin da ya shafi harkokin shige da fice na kuɗi da al'umma suke na kasuwanci, hada-hadan kasuwanci. Babban baƙonmu na wannan shiri, insha Allahu, ɗaya daga cikin ɗalibai kuma maluma na addinin Musulunci a cikin wannan ƙwaryar gari na mai albarka, kuma ya kasance ɗaya daga cikin ma'aikata na bankuna wanda suke gudanar da aikace-aikace a cikin ɗaya daga cikin bankunan ƙasar nan baki ɗaya. Ba kowa bane illa Ustaz Ahmad Alhassan Sa'id wanda muke tare da shi. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam.
Akramakallahu, akwai abubuwan da suke ɗan kulle ma kai jama'a kai game da abin da ya shafi zirga-zirga na kuɗi. Na farko, akwai abin da ya shafi wannan tax ɗin da aka ƙaddamar da shi da zai fara aiki 1 ga watan shekarar nan da zamu shiga, rana ita yau kenan. To, akwai ɗan tambayoyi da muke so mu ɗan gabatar da shi domin a ƙara wayar mana da kai mu ga yadda abin yake gudana. A tambaya ta ta farko dama za ta tafi ne akan ita wannan tax reform ɗin. Menene ita tax reform ɗin nan da ake magana kai?
Na'am. Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah. Kamar yadda ka yi tambaya akan shi tax reform. Daga jin sunan shi, da ka ji an ce tax shine haraji, reform kuma gyara. To, da aka ce tax reform bill shine kaman gyaran haraji na faɗin Najeriya baki ɗaya. Wannan shi ake nufi da tax reform a taƙaice.
Sannan wannan haraji da aka ce za a yi tax reform ɗin nan, ita ta yaya za ta shafi 'yan kasuwa, da manyan 'yan kasuwa da ƙananan 'yan kasuwa? Ta yaya za ta shafe su wannan harajin?
Na'am, to alhamdulillahi, kamar yadda aka ce za a gyara harajin ƙasa duba da yadda yake a baya. To, yadda zai yi ya shafi manyan 'yan kasuwa da kuma ƙananan 'yan kasuwa hanyoyi daban-daban ne. Kowanne category shi daban. Kamar yanzu ƙananan 'yan kasuwa, ta yadda zai shafe su shine waɗanda suke yin turnover daga 800,000 zuwa sama. Idan ya kasance turnover ka ya kai daga 800,000 zuwa sama, to wannan harajin zai shafe ka. Sa'annan manyan 'yan kasuwa su kuma, misali a ce kamfanonuwa, su kuma sai turnover ya kama daga miliyan 5, a miliyan 25 zuwa sama, shi kuma wannan abin zai shafe su. Kama daga kan miliyan 1, 2, tun daga kan babu ma har miliyan 25. Idan turnover ka bai kai haka ba a matsayinka na kamfani, to wannan abin ba zai shafe ka ba. Doka za ta ware ka kenan.
Shi kuma ɗan kasuwa mai ƙaramin jari?
Shi kuma ɗan kasuwa mai ƙaramin jari wanda bai samu ya yi rijistan kamfani ko wani abu makamancin haka ba, daga kan 800,000 zuwa sama. Amma kuma harajin da za a dinga cirewa ba wai duk wata-wata ba ne. Za a dinga cire shi duk shekara ne. Kama daga kan wanda yake daga 800,000 zuwa miliyan 3, bari in fasa ma yanayin yadda abin yake. Kamar daga kan 800,000 zuwa miliyan 3 na individual mutum kenan.
Ɗan kasuwa wanda shi mai zaman kanshi ne, yana kuma kasuwancin shi, wanda yake da jarin, let's say a ce 800,000 zuwa miliyan 3, to su abin da za a caje su 15% ne. Eh, amma kuma na ribar da suka samu a wannan shekara. Sai sa ake kiran shi pay as you earn. PAYE, pay. Pay as you earn.
Yanzu kamar misali, in ya samu, yana da jarin 800,000, in ya samu riba ta kai kuɗin daga 800,000 ta koma miliyan 3, daga kan 801,000 zuwa miliyan 3 nan, ita da a calculating a cire mata 15% kenan.
Yauwa, daga kan wannan 801,000 zuwa wannan miliyan 3, kaga idan ka buga ya kama miliyan 2,200,000. A kan shi ne za a cire 15%, ba a uwar kuɗi da kake da shi ba.
Ba kan dubu ɗari
Ba a kan 800,000 jarinka ba. Haka nan idan riban naira 1 ka ci, to naira ɗayan nan ita ce za a cire mata 15%. In naira 2 ka ci, ita ce za a cire mata 15%, kuma sai shekara ta ƙare.
Sai shekara shekara.
Sai shekara shekara. Haka nan wanda ba kamfani ba, manyan 'yan kasuwa wanda su ba samu sun yi rijista ba, kamar mai jarin miliyan 3 zuwa miliyan 12, shi kuma zai biya 18% duk shekara. That is kashi 18 a cikin abin da ya samu a wannan shekaran shine zai biya gwamnati haraji. Sai kuma wanda ya kasance daga kan naira miliyan 12n nan zuwa naira miliyan 25, shi kuma za a caje shi charges na naira na kaso 21 a cikin abin da ya samu a wannan shekara, ribar abin da ya samu, 21%. Sai kuma daga kan naira miliyan 25 zuwa miliyan 50, za a caje shi kashi 23 cikin riba abin da ya samu a shekara, that is 23% kenan. Sai kuma daga kan miliyan 50 ɗin nan zuwa sama, za a caji ɗan kasuwa kashi 25 na ribar abin da ya samu a wannan shekara.
To ya za a yi yanzu a mai ƙaramin ƙarfi ya kauce wajen biyan harajin da bai dace biya ba? A sa akwai wanda suna kasuwanci, yanayin mu'amalarsu da kuɗi bai dace su biya haraji ba, amma kuma sai su tsinci kansu a ƙarshen shekara kuma da a zo a cire musu haraji. Misali kamar kuɗin donation, kuɗi na kamar abin da ya shafi kamar gado haka. Ka san wasu akwai wanda an tashi raba gado za a cire kuɗin a account, da a cire kuɗin misali a sa shi a account a rarraba magada. To ya za a yi wannan kuɗin an tashi duk yawan shi a ce kar ya shafi cikin harajin da za a cire mutum a ƙarshen shekara?
Na'am. A daidai wannan gaɓar ka ce ya za a yi wanda shi ƙarfin shi bai kai ya biya haraji ba, kuma ta iya yiwuwa wani kuɗi na wasu ya shiga account ɗin shi, kuma zai shiga cikin waɗanda za a cire wa haraji. Shi ne kamar bayanin da na yi. To ina ga in dai mutum so yake kauce ma wannan gaɓar, sai dai ya yi rijista na kamfani. Dukkan wani kuɗi da za a tura da ya kasance na donation ne ko na magada ko na abu makamancin haka, to sai a tura shi cikin wancan account ɗin, saboda account na kamfani, ƙaramin kamfani shine ake fara cajen shi haraji sai cap ɗin shi. Muka ce cap shine jarin wannan kamfanin ya kai naira miliyan 25. Daga kan naira miliyan 25 zuwa ƙasa kuma, duk wani kamfani da yake da wannan cap ɗin babu shi a cikin haraji, ba zai biya ba. Amma idan ya kai daga naira miliyan 25 da naira 1, to za ka biya haraji na 18% duk ƙarshen shekara. Shi ne ake kiran shi company in tax, income tax. Ribar da kamfani ta samu a wannan shekarar, to za ka biya tax ɗin shi. To amma idan kuma ɗan kasuwa ne ko kuma wanda bai da yake irin small scale business, kamar masu irin siyar da rake, siyar da mangwaro, masu nama wanda ba su da ƙarfi sosai, masu irin POS wanda ba su da ƙarfi sosai, su wannan doka ce ta ware su akan ba za su biya ba. Doka ce ta cire su.
Saboda samun da suke yi bai kai su biya haraji ba. Domin in ka duba dama a asalin dokan sai sa ko masu irin albashi haka, mai ƙaramin albashi ma bai ciki. Kama daga kan, let's say, a ce 200,000, a 250,000, 100,000 albashinka, to ba za ka kama ciki ba, za ka shiga cikin layin masu biyan wannan harajin ba. Saboda da akwai kuɗin rayuwa, akwai kuɗin haya da sauransu, wanda idan aka cire waɗannan za a ga abin da ya rage ma bai da yawa. To kuma sai a zo a cire maka haraji. Kaga ba za a cire haraji wa masu ƙaramin albashi ba.
Sai masu manya kenan.
Sai masu manyan albashi. Shi kuma wannan masu manyan albashi zai kasance duk wata ne, amma kamfani ko kuma ma'aikatar da ta ɗauke ka aiki shi ne zai dinga cirewa yana biyan gwamnati. Kai ba tare da sai an turo maka kuɗinka ba, za ka ga kuma an cire.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine jawabin da muka yi insha Allah akan abin da ya shafi fannin haraji. Sannan in Allah ya yarda, in ma akwai wasu tambayoyi da mutane ba su gane ba, za su iya ajiye mana tambayoyin nan a DM. In Allah ya yarda za mu miƙa shi ga masana, in Allah ya yarda, domin zama na gaba mu ga mun yi ƙoƙari mun gabatar da abubuwan da suka dace an ansa wa'innan tambayoyi. Insha Allahu Rabbi, wannan shine zama na farko, kuma za mu ci gaba da bibiyowa a cikin wannan shiri namu, muna wayar da kan al'umma akan abubuwan da suka shafi irin wayannan aikace-aikace baki ɗaya. Muna fata Subhanahu wata'ala ya sa wannan ilimi da aka ƙara sanar da mu, Allah ya sa mashi albarka, Allah ya ba mu ikon biyan haraji baki ɗaya. Sannan kuma akramakallahu, Allah ya ƙara ilimi mai albarka. In Allah ya yarda, wannan shine zama na farko, kuma insha Allah za mu yi zama na biyu mu ga meye za mu tattauna akai akan abin da ya shafi harkokin shige da fice na banki in Allah ya yarda. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan zama namu, sai zama na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.